Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 86 na yau zai tashi akan fim ɗin Agent, Jami'i a fassarar Hausa. Fim ɗin Agent ɗaya ne daga cikin fina-finan Indiya da ya fita a shekara ta 2023. Sannan fim ɗin Agent ya ɗaga kambun asara, inda fim ɗin bai tsallake suka da caccakar manazarta ba, har sai dai muguwar faɗuwa da ka iya rugurguza mai ƙaramin jari, mai babban jari kuma ya girgiza sosai. Fim ɗin Agent mai tsawon minti 160 ya fito daga masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Indiya wanda aka shirya shi da yaren Telugu, wanda ya fita a ranar 28 ga watan Afrilu a shekara ta 2023, wanda ya ƙunshi taurarin 'yan wasa irin su Akhil Akkineni, Mammootty, Dino Mori da kuma Sakshi Vaidya, wanda shine karo na farko da Sakshi Vaidya ta fara fitowa a cikin fim. Sannan kuma shine da karo na farko da jaruman arewacin Indiya, wato Dino Mori, ya taɓa fitowa a cikin fina-finai na kudancin Indiya wanda aka shirya da yaren Telugu. Sannan darakta Surender Reddy ya rubuta ya kuma ba da umarnin shirin fim ɗin. Fim ɗin Agent fim ne da ya kamata a ce ya fita tun a shekara ta 2021, amma aka yi ta samun matsaloli na jinkirin sakin fim ɗin saboda ɓarkewar annobar corona. Sannan a shekara ta 2022 ma an so a fidda fim ɗin da kuma farkon shekara ta 2023, amma aka samu ɓarkewar cunkoson sakin fina-finai da za su iya yin fitar ta foma gama da fina-finan, abin da ya sa aka jirkinta fitar da fim ɗin har sai ranar 28 ga watan Afrilu a shekara ta 2023. Fim ɗin Agent ya ci kuɗi kimanin karo 86 yayin shirya shi, amma kuma ya dawo da karo 8 kacal bayan an ci kasuwarsa. Kenan dai a kuɗin naira fim ɗin ya ci kuɗi kimanin biliyan 7 da miliyan 400, amma da kyar ya dawo da miliyan 720 bayan ya sha suka da caccaka da wofintar da duk wani ƙoƙari da karsashi na fim ɗin da ka iya sa a zo a kalli fim ɗin daga bakin manazarta. Abin da ya sa aka dakata da haska fim ɗin tare da jibge shi gefe guda ana jiran abin da Allah zai yi. Wannan dalili dai shine sa kamfanin Sultan Film Factory suka yi ta tallan fim ɗin har suka gaji ba tare da sun samu fim ɗin original ko kuma koda ɗaukan sinima ne sun fassara shi ba, amma dai sun fassara tallansa da suna Jami'i. Sau da yawa kamfanin fassara na Sultan Film Factory sukan fara tallan fim da zarar an saki tallansa a yanar gizo-gizo, su ma sukan fara tallansa da cewar da zarar an sake shi a yanar gizo-gizo za su fassara shi ko da ko ɗauka mai duhu ne, wato ɗaukan sinima. Amma fim ɗin Jami'i ba a samu an sake shi a yanar gizo-gizo ba, haka ɗaukan sinima sama ba a samu an sake shi a yanda kamfanin Sultan Film Factory za su samu su fassara shi ba. Don haka kamfanin Sultan Film Factory ɗin suka dinga tallan fim ɗin har suka gaji ba su samu sun saki fim ɗin ba, duk da cewa ko mutane suna ta tsumaye da dakon jiran sakin fim ɗin ko da ɗaukan sinima ne, amma haka aka gaji ba a saki fim ɗin ba. Fim ɗin Agent dai ya sha suka da Allah wadai daga bakin manazarta, inda suka ce fim ɗin kwata-kwata bai rubutu ba, a cikinsa babu komai sai tilin sakarci da kuma son nuna gwaninta. Bayan an zare duk wata al'adar Indiya a cikin fim ɗin, an ɗauko ta al'adar Turawa a cikin fim ɗin an saka. Kamar yadda manazartan dai suka ce, a yanda suka fahimci inda fim ɗin ya dosa shine fim ɗin mai tsuma jiki ne, wato tirela, da kuma gaurayen ɗauki babu daɗi, wato action film, amma kuma ba a iya yin hakan ɗin ba. Sannan suka ce duk wanda ya kalli fim ɗin daga farko har ƙarshen sa to lalle ya ci amanar lokacinsa, domin kuwa fim ɗin mai gwandira ne da tura haushi madadin saka nishaɗi. Sannan manazartan sun ƙara da cewa daraktan fim ɗin ya sa jarumin fim ɗin Akhil ya gina tsoka sosai, inda ya ringa tuɓe masa riga a guraren ɗaukan cikin fim ɗin a gurare da dama, inda ya ringa yin adon tsoka da kuma nuna ƙwanji a duniya, da ke nuni da cewa fim ɗin na ɗauki babu daɗi ne, wanda kuma a fakaice ba yana nuna fim ɗin na ɗauki babu daɗi ba ne ba, yana nuna kyakkyawar ginanniyar tsokar jarumin ne kawai a duniya. Haka kuma manazartan sun ƙara da cewa fim ɗin Agent ya ƙare babu wata cikakkiyar matsaya a cikin fim ɗin wanda zai bar masu kallo da tambayoyi da dama a ransu, sannan babu wasu kalmomi na hikima a cikin fim ɗin da ka iya ɗaukar hankali. Daga ƙarshe dai an tashi saura kaɗan a bigi in buga tsakanin ma'aikatan shirin fim ɗin da kuma manazarta, inda ma'aikatan shirin fim ɗin suka ce manazartan munafukai ne kuma maha'inta. Ma'aikatan fim ɗin dai sun ce duk wanda ya kalli fim ɗin Agent ya san cewa an yi amfani da ilimi, hikima da kuma fikira a cikin fim ɗin, domin ko duk wanda ya kalli fim ɗin zai san cewa an nishaɗantar a cikin fim ɗin kuma ya burge mai kallo, sai dai kawai ya haɗu da sharrin manazarta ne. An ce faɗuwar fim ɗin da ya sa jarumin fim ɗin jikinsa ya yi sanyi sosai, domin ko yana tunanin makomarsa sakamakon muguwar faɗuwar da fim ɗin ya yi, domin ko rabon da a ce wani fim ya yi muguwar faɗuwa irin faɗuwar da fim ɗin Agent ya yi tun a shekarar 1993 a fim ɗin Roop Ki Rani Chora Raja, wanda ya yi mummunar faɗuwa. Ramas Azare kuke saurara.